Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan na neman ruguza ƙasar tare da ƙoƙarin saka yankin cikin bala'i. Rikicin da aka soma a watan Afrilun da ya gabata tsakanin sojoji da dakarun RSF na ci gaba da yaɗuwa. Babban jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce yunwa da cututtuka da kuma yadda yankin ya ɗaiɗaita mutane na barazanar mamayewa gaba ɗaya ƙasar.
He said hundreds of thousands of children were severely malnourished and at imminent risk of death.
Wakilin BBC ya ce dubun dubatar yara na fuskantar ƙarancin abinci wanda hakan ka iya zama ajalinsu idan har ba a kula da su ba. A makon nan ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane sama da miliyan 2 aka ɗaiɗaita, ta kuma yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen rikicin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Rabi'atu Kabir Runka da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Rasha. Mutane da yawa a Rasha na tuhumar gwamnatin ƙasar ce ta tsara haɗarin jirgin saman da ya yi sanadin mutuwar Yevgeny Prigozhin kwanaki 2 da suka wuce. Jami'an ƙasashen yammacin Turai da dama ma sun ɗora alhakin lamarin kan hukumomin na Rasha. Ga rahoton Aisha Salisu Babangida.
Duk da cewa shugaban Rasha ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a hatsarin jirgin da ya faru a ranar Laraba, wanda ake hasashen shugaban kamfanin sojojin haya na Wagner Prigozhin da mataimakinsa sun mutu a hatsarin, inda ya kuma yaba wa kamfanin. Har yanzu ana zarginsa da hannu a lamarin. Sai dai shugaba Putin bai tabbatar da cewa a hukumance Prigozhin na cikin waɗanda suka mutu ba. Amma dai lokacin da BBC ta tambayi mai magana da yawun shugaban na Rasha, Dmitry Peskov, game da rahotannin yammacin duniya da ke nuna cewa an kashe Prigozhin ne a ƙarƙashin umarnin Rasha, Dmitry ya yi watsi da wannan ikirari a matsayin ƙarya.
Конечно же, на Западе все эти спекуляции.
A yammacin duniya, ba shakka wannan jita-jita na zuwa ne daga wani ɓangare, ƙarya ce tsagwaranta. Kamata ya a ce idan muna magana a kan wannan lamari, ya zamanto cewa muna da hujja. A yanzu ba mu da wata shaida, sai a lokacin binciken hukuma ne za a fayyace gaskiyar lamarin wanda yanzu ake yi. A jiya, shugaban ƙasa ya magana akan wannan, ya ce yana jiran sakamakon bincike wanda za a kammala nan ba da jimawa ba, inda za mu bayyana bayanan da ya ƙunsa.
В обозримом будущем, и мы с вами узнаем детали.
Peskov dai ya ƙi tabbatar da ko Moscow na da tabbacin cewa Yevgeny Prigozhin na cikin jirgin da ya yi hatsarin. Amma a maimakon haka ya jaddada cewa za a bayyana sakamakon binciken ga jama'a idan sun shirya. Rasha dai ta soki shugaban Amurka Joe Biden kan kalaman da ya yi game da hatsarin da aka ce ya yi sanadiyyar mutuwar Prigozhin. Kuma mataimakin ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Ryabkov, ya ce ba za a amince da kalaman da shugaba Biden ya yi ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya ruwaito.
To daga batun mutuwar shugaban kamfanin sojojin haya a Rasha sai batun juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Inda jagoran juyin mulki a Nijar ɗin Janar Abdulrahman Tchiani ya rattaba hannu kan wata doka da za ta ba sojojin gwamnatocin ƙasashen Mali da Burkina Faso damar shiga ƙasarsa domin su taimaka mata wajen kare kanta daga harin dakarun ƙungiyar ECOWAS. Sanarwar na zuwa ne lokacin da ministocin harkokin wajen Burkina Faso Olivier Rouamba da na Mali Abdoulaye Diop suka kai ziyara a Nijar ɗin jiya Alhamis. Haka kuma ƙasashen sun amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya domin yaƙar 'yan bindiga na ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da ke addabar ƙasashen uku. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yarjejeniyar dai ta soja na magana ne kan yadda ƙasashen uku za su haɗa ƙarfi da ƙarhe wuri ɗaya domin kare kai daga hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka ma ƙasashen kaka gida, har ma suke riƙe da wasu ɓangarori na ƙasashen Mali da Burkina Faso da suka riga suka rubta, kuma da kawo yanzu duk ƙoƙarin da sojojin da ke mulkin ƙasashen ke kirarin cewa suna yi ba su kai ga ba su damar ƙwato wuraren ba. Yayin wata sanarwa ta ƙarshen taro da ƙasashen uku suka fitar ne suka bayyana cewa.
Sur le plan sécuritaire, les trois ministres ont évoqué les menaces terroristes et de l'extrémisme violent au Sahel.
Ya ce kan abin da ya shafi tsaro, ministocin uku sun yi magana kan barazanar ta'addancin da ke yankin Afirka ta Yamma gabaki ɗaya, musamman ƙasashe uku makwabta. Da haka, in ji sanarwar, ƙasashen suka sha alwashin ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya don su yaƙi wannan matsala da yankin ke fama da ita yau da wasu 'yan shekaru da kuma suka hana ci gaba al'amura. Ta hakan ne suka jaddada buƙatar ƙara ƙarfafa fanninnika da suka haɗa da haɗin gwiwa, masanyar sirri da kai farmakin haɗin gwiwa don magance wannan matsala ta ta'addanci a yankin na kan iyakoki uku. Kuma ƙasashen suka amince da su riƙa taimakawa juna ta hanyar sauƙaƙa biyar sau yayin harin na 'yan ta'adda, tare da buƙatar samar da wata cibiya da za ta ba su damar gudanar da ayyukansu tare domin tunkarar dukkan wata barazana da za su fuskanta a wannan yaƙi da suke da ta'addanci.
Les ministres burkinabés et maliens ont tenu à réitérer la solidarité et le soutien de leur pays au Niger face aux sanctions illégales.
In ji sanarwar, ministocin ƙasashen Mali da Burkina Faso sun ce suna masu ƙarfafa gwiwa da kawo goyon baya ga ƙasar Nijar game da takunkuman rashin imani da rashin tausayi da ƙungiyoyin ECOWAS da kuma UEMOA suka ƙaƙabawa ƙasar, duka da cewa hakan ya saɓawa dokokin ƙungiyoyin biyu. Da ƙarshe sanarwar ta yi bayani kan jinjina da goyon baya ga shugaban majalisar ceton ƙasa ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, game da hannun da ya sa ga wasu ƙudurori guda biyu a jiya Alhamis 24 ga wannan wata da ke amincewa da ƙasashen biyu su kawo ma Nijar kin ɗauki lokacin hari.
Général de brigade Abdourahamane Tiani.
Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin soja wajen maido da zababben shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum bisa tafarkin demokuraɗiyya, wanda wasu gungun hafsoshin soji suka sauke a watan jiya. Ana ci gaba kuma da ƙoƙarin tattaunawa da shugabannin juyin mulkin, amma ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO ta yi gargaɗin cewa a shirye take ta tura sojoji idan har diflomasiya ta kasa. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To, ƙungiyar ta ECOWAS dai ta ce bata sa ranar tura dakarun soji don kawar da sojojin da suka wato yi juyin mulki a Nijar din ba, tare da dawo da shugabannin wato tsarin demokuraɗiyya. Ƙungiyar dai ta kuma gargaɗi Nijar din da kada ta yi gigin shigar da sojojin haya a cikin ƙasar da ke yankin Sahel. Shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar, Musa Aliyu Ture, ne ya sanar da hakan ɗazu a hedikwatar ƙungiyar da ke birnin Abuja. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Umar Tore ya ce ƙungiyar ba ta kaddamar da yaƙi akan jamhuriyar Nijar ba, kamar yadda ake raɗe-raɗi a wasu ɓangarori. Ya bayyana cewa akwai matakai da dama da ƙungiyar ta shirya don ganin ta tilastawa sojojin Nijar mika mulki ga farar hula, amma idan duk hakan ta gagara ta hanyar lalama, to ƙungiyar za ta ɗauki mataki na ƙarshe, wanda shine tura dakaran soji.
But we are worried by the creeping hysteria.
Mun damu sosai da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ECOWAS tana shirin ƙaddamar da yaƙi kan Nijar. Babban abin da ya dame mu shine tsaron lafiya da walwalar jama'ar ƙasa da ta sauran ƙasashen ƙungiyar da ke cikin yanayi irin wannan, cikin son juna da kuma tafiya tare a koda yaushe.
Ya ce ECOWAS za ta ci gaba da bin hanyoyin sasanci da diplomasiya domin samun warware wannan matsala, duk da cewa matakan yin hakan sun gaza kaiwa ga nasara tun lokacin da sojojin suka kifar da zababbiyar gwamnati a jamhuriyar Nijar. Sannan ya musanta tunanin da wasu ke yi cewa ECOWAS za ta sabawa tanadin doka idan har ta tura dakarun nata zuwa Nijar.
The deployment of the ECOWAS Standby Force is provided for
Dokar ECOWAS ta 1999 ta yi tanadin cewa ƙungiyar za ta iya tura dakarunta na ko ta kwana zuwa wata ƙasa. Kuma dokar ta bayar da sharaɗin inda ta ce za a iya tura sojojin idan aka yi juyin mulki ko kuma aka yi yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati.
Da kuma yake bayani akan yadda ECOWAS ke shirin tattara sojojin da za ta tura domin fatattakar sojojin Nijar daga kan mulki idan har abin ya kai ga yin hakan. Shugaban ECOWAS ɗin ya ce duk ƙasashen ƙungiyar sun amince su bayar da gudunmuwar dakarunsu domin tabbatar da nasarar wannan aiki. A yanzu dai Janar Abdulrahman Tiyani, wanda ya jagoranci sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum, ya ce ba za su taɓa mayar da mulki ga gwamnatin da suka hamɓarar ɗin ba. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, da haka agogo a Abuja, Najeriya ke cewa ƙarfe 3:14, haka yake a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Haruna Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin da ake yi a Sudan na yin mummunan tasiri ga ɗaukacin ƙasar, kuma zai iya jefa ɗaukacin yankin gabashin Afirka cikin musiba. Yaƙin wanda ake yi tsakanin sojoji da dakarun karta kwana na RSF ya soma ne tun a watan Afrilu kuma yana ƙara bazuwa. Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai ta ce dubban ɗaruruwan yara ne suka kamu da yunwa kuma suna cikin kasadar mutuwa idan ba a taimaka musu ba. Ga fassarar rahoton editanmu na Afirka Will Ross.
Babban jami'in kula da harkokin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yunwa da cutuka da barin muhalli na barazanar kawo ƙarshen ƙasar ta Sudan gaba ɗayanta. Akwai rahotanni masu yawa marasa daɗin ji na illar yaƙin, amma Martin Griffiths na nuna cewa muddin yaƙin ya ci gaba tsakanin sojojin na Sudan da kuma rundunar RSF, to kuwa yankin gaba ɗaya zai gamu da matsala sosai. Ya ce dubban yara na cikin tsananin yunwa, kuma idan har ba a yi musu maganinta ba, to suna cikin haɗarin mutuwa. A wannan makon ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce rikicin ya tilasta mata rufe gomman cibiyoyinta na kula da masu tamowa. Ƙungiyar ta ce sama da yara 30,000 ne suka rasa samun ci gaba da maganin da ake musu a waɗannan cibiyoyi, sannan wajen 500 ma tuni sun riga sun mutu.
An gaida.